Ta shan lugudan wuta sakamakon makamai masu linzami da kuma jirage marasa matuƙa da ake ta harbowa kan ita ƙasar ta Isra'ila daga ƙasar Iran. Hakan na faruwa ne bayan ƙasar Isra'ilan haɗi da Amurka sun ƙaddamar da hare-haren soji kan ƙasar Iran. Kafafen yaɗa labaran ƙasar ta Isra'ila sun ruwaito cewa miliyoyin 'yan Isra'ila a yanzu haka na ɓoye a ramukan ƙarƙashin ƙasa da ake kira bomb shelter domin kare kansu daga barazanan makamai masu linzami da kuma jirage marasa matuƙa da ƙasar Iran ke ci gaba da cillowa a ita ƙasar ta Bani Yahudu. Haka zalika, wasu rahotanni sun bayyana cewa 'yan Isra'ila fa na ci gaba da kokawa saboda ana hana su shiga tunnel tunnel ko kuma ramukan ƙarƙashin ƙasa saboda wasu dalilai, su ba fararen Yahudawa ba ne, musamman wadda suke ƙorafin sun haɗa da Yahudawa baƙaƙe da kuma Larabawa Kiristoci da Musulmai, wadda yawanci wadda ake bari sai dai waɗannan fararen fata Yahudawa 'yan Ashkenazi, su ake barin su su shiga waɗannan ramukan ƙarƙashin ƙasa domin su ɓuya. Mai sauraro, ya kamata fa ka san da cewa ƙasar Isra'ila fa akwai Larabawa Kiristoci da yawa, akwai kuma Larabawa Musulmai da yawa, sannan kuma akwai Yahudawa baƙaƙen fata da yawa. To amma su kansu suna fuskantar tsangwama. Yanzu dai ga shi ramin ɓuya na ƙarƙashin ƙasa ana hana Kiristoci Larabawa da kuma Larabawa Musulmai da kuma su Yahudawa baƙaƙen fata, sai su fararen fata. Kaga a nan ma kaga akwai abin dubawa a ciki. Duk da cewa 'yan Isra'ilan suna samun mafaka ko kuma su ɓoye a ramukan ƙarƙashin ƙasa, to a wani hari da aka kai jiya a wani ƙauye da ake kira Beit Shemesh, wannan hare-hare na makamai masu linzami sai da ya lebur ɗin ƙauyen gabaki ɗaya. Kuma akwai wani makami mai linzami da aka cillo shi tun daga Iran, da ya tashi faɗawa sai ya faɗa kan ramin da su 'yan Isra'ilan suka ɓuya a ciki. Kafafen yaɗa labaran ƙasar ta Isra'ila sun nuna cewa a karon farko dai an haƙo mutane tara da suka kwanta hagu, haka zalika an samu da dama da suka jikkata. Sannan kuma wasu rahotanni da ke fitowa daga tashar jiragen ruwan Tel Aviv, babban birnin ƙasar Isra'ila, ya ruwaito cewa an ga wani jirgin ruwa na ci da wuta sakamakon lugudan bama-bamai da ya karɓa da wadda aka harbo su daga Iran kuma suka faɗa kansa a gaɓar tekun Mediterranean, wato a tashar ruwar ko kuma a wani barikin sojin ruwan ƙasar ta Isra'ila. To amma wasu rahotanni sun nuni da cewa jirgin ruwan yaƙin Amurka ne, wasu kuma suka ce jirgin ruwan yaƙin ƙasar Isra'ila ne. To a yanzu haka dai wannan jirgin ruwan an lalata shi, yana ci da wuta sakamakon harin makamai masu linzami da aka harbo daga ƙasar Iran. Haka zalika, ko da shi jirgin ruwan yaƙin Amurka na USS Abraham Lincoln mai dakon jiragen saman yaƙi, bayanai sun tabbatar da cewa mayaƙa ko kuma rundunar sojin ƙasar Iran sun ƙaddamar da hare-hare a kan wannan jirgin ruwa na USS Abraham Lincoln, har ma kuma wasu rahotanni sun tabbatar da cewa an nutsar da ɗaya daga cikin jirgin da yake masa rakiya kuma yake ba shi kariya, inda wasu bayanai kuma suka tabbatar da cewa makamai masu linzami guda huɗu sun dirƙa a kan wannan jirgin ruwan Amurka mai dakon jiragen saman yaƙi da ke cikin yankin tekun Arabiya. Haka zalika, banda yankin Tel Aviv da kuma Haifa, an ci gaba da ƙaddamar da hare-hare a yankuna da suka haɗa da yankin Galilee da kuma yankin birnin Ƙudus, tunda ko a yanzu da nake haɗa muku rahoton, wani makami mai linzami da aka harbo daga Iran ya faɗi gefen hanya a wani anguwan Yahudawa. A dai kafafen yaɗa labaran Isra'ila ya nuni da cewa Yahudawa takwas ko kuma 'yan Isra'ila takwas sun jikkata. Daga ƙarshe, muna fata Allah ka ba mu zaman lafiya a duniya, dukkan kuma mai ƙoƙarin ya tayar ko kuma ya kawo tashin hankali a wannan duniyar, ya Allah ka kawar mana da shi. In ka haɗu da wannan bidiyon, kai sharing, kai commenting, kai liking. Na gode.
Assalamu alaikum. Akwai wanda suka yi kira da ba su ji na yi bayani ba akan wannan yaƙi da ake yi, su da ƙarin bayani ba. To, abin da ke faruwa shine yau an shiga kwana na uku a wannan yaƙi da ake yi a tsakanin ƙasar Iran da ƙasar Israel, wanda yake kuma abin ya fara ɗaukan wani sabon salo a tun lokacin da aka kai wato attack na farko, a inda aka kashe wato shi Khamenei da sauran wato mataimakansa suna tsaka da meeting, a inda aka jefa musu bama-bamai, a inda rahoto da muke samu an jefa bama-bamai guda 30 a wannan lokaci, a hadda iyalinsa suna ciki da sauransu. Allah ya masa rasuwa. To, na fito na yi bidiyo a inda na nuna, na faɗi yadda abu ya faru based on rahoto da muke samu. Na faɗi yadda abu ya faru. Wasu ba sa fahimtar irin analysis da muke. Muna ba analysis based on abin da ya faru, ba ma karewa, ba ma ragewa, kuma ba ma nuna cewa koko dan muna tare da wani ɓangare kan mu ɓoye wani abu da ya fito ta wannan ɓangare din. So wannan abu da ya faru kenan. Akwai wanda suka fito suka ce ai abin da wannan an fara abin da muke so, abin da muke so kamar ya. Ni tun farko duk mai bibiya na san bana ma san ai wannan yaƙin. Ba ma sai an yaƙi ba, bantana a kashe wani, bantana a ruguza wani. Mu ba ma san wannan yaƙi, na sha faɗa. Akwai wasu ku wanda suke cewa ai gwanda a gwabza, gwanda a gwabza. So wa ke son yaƙi? Wannan ba abin so ba ne. Gwanda a sulhu, a tattauna, a zo a abin a ci gaba da gwamnati, koma waye, a zo a ci gaba da harka, a ci gaba da arziki, a ci gaba da waye. Amma yaƙi ta da wuri yake. Ku duba yanzu inda Gabas ta Tsakiya ta koma, ta koma hayaki ko ina na tashi. A kai ma Israel, a kai ma Iran, a kai ma sauran ƙasashe ma wanda yake kun ga abin da ke faruwa. Duk da ita Iran ta riga ta sending warning cewa idan aka kawo mata attack za ta hari base base na ƙasar America da ke sauran ƙasashen Gulf. Mun ga abin da ya faru. Duk da su ƙasashen sun Iran, America ba ta yi amfani da base base ɗinsu ba. Saudi Arabia ta ce America ba ta yi amfani da base ɗinta ba, ta yi amfani da airspace. Haka sauran ƙasashen Larabawa sun ce ba amfani da base base ɗinsu ba. To amma me yasa Iran za ta kai masu attack, wanda yake suna ganin bai dace ba ita Iran ta kai attack? Ita Israel da America suka kawo mata attack, kuma wasu sun gargaɗe su kada su yi amfani da base ɗinsu. To amma kuma duk da haka ita Iran, wato idan yaƙi ya ɓarke, dama shi ne ake gudun yaƙi, za ta yi amfani da duk wata dama ta kare kanta, kuma za ta yi amfani da duk wata dama a matsayin dabaru na yaƙinta. Duk da quite okay, babu alamun cewa an kai mata yaƙi, an kai mata attack daga wannan ƙasashe. To amma tana da manufarta na strategy ɗin ta kai attack waɗannan wurare, possibly waɗannan ƙasashe da suke alaƙa da ƙasar America. So ita Iran za ta so ta tura message ma wannan ƙasashe. A message ɗin shine ta kai musu hare-hare don su tursasa wa America su yi tunanin abin da suke a wannan ƙasa, ko kuma abin da suke so su cimma a ƙasar Iran, kuma ga inda Iran ƙarfin da zai kai da sauransu. Ana ta kai hare-hare tun wannan lokaci har zuwa yanzu. Israel ta kai, a kai ma Israel. America ta kai, a kai wa, an kai wa abin da ya kai ga wato har ƙasashe irin su Cyprus. Iran ta kai wani hari a wurin wanda ya affecting din wani base na ƙasar Ingila, wanda ita Ingila ita ma ta ce ai ba ta taimaka wajen kai wa Iran attack ba, don me yasa Iran ta kawo mata attack? Saboda haka za ta ba ƙasar America sansani inda za su yi amfani da shi wajen kai ma Iran attack. An kai an hari Abraham Lincoln, amma ita America ta ce missile din ba su kai sun dira wajen da inda Abraham Lincoln yake ba. Akwai jiragen Amurka wanda aka attacking ɗinsu a ƙasar Kuwaiti wajen guda biyu ko guda uku a wannan lokaci, a inda Iran ta ce ita ta kai wannan attack ɗin, inda ita Amurka ta ce friendly fire ne daga ƙasar wato Kuwait. An kai attack a ƙasar wato a United Arab Emirates, wato Emirati, wanda ke kusan nan Iran ta fi kai attack. Ta kai drone attack wajen guda 160 da wani abu, duk da ita Emirati sun je sun kakkaɓa wasu. Wanda ke akwai wani attack da aka yi ya so ya shafi Burj Khalifa, wato wani wuri kusa da wannan jirgi, wannan gida da ya fi kowane gida tsayi a duniya, wato Burj Khalifa. Akwai wajen tarwatsa missile ɗin da aka turo ya samu wannan gida, wanda yanzu ƙasar ita Emirati ta kulle wannan wuri. An kai attack a Qatar, a wannan filin sansanin wato sojoji na ƙasar America da sauransu. An kai attack a wato a Kuwaiti, an kai a international airport na Kuwait. Iran ta kai attack a wurin, ta kuma kai attack a wato wasu wurare inda jiragen America suke. An kai attack a Bahrain, a nan a wasu wurare. An kai attack a Cyprus, an kai attack a, to ana ta kai attack. Su ma ita Iran din su ma ana kai mata attack. A Tehran an zafafa kai haran a Tehran, wanda ke Ita Iran ta fito ce an kai mata attack a wani wuri inda nuclear ɗinta yake ya fara leaking, inda ita America ta ce bata kai attack wannan wuri ba, ko Israel. To ana ta kai wannan hare-hare din, suna kai mu juna hare-hare. Wannan abin da muka faɗa kenan, ba zai haifar da ɗa mai ido ba, zai sa Gabas ta Tsakiya ta tsinke, ta tarnike, a yi ta barna, a yi ta kashe-kashe. Wanda ke yanzu su ƙasashen Gulf ɗin, ƙasashen Laraba, sun ce tunda su ba su ba da sansanoninsa Amurka da Isra'il su amfani da su ba, me yasa ƙasar Iran za ta kai mata? Saboda haka sun fito da sanarwa da Saudi Arabia da Qatar da United Arab Emirates da Bahrain da Oman, har da Oman ma, wanda yake ya ba mutane mamaki inda Iran ta kai attack a Oman, inda su Oman suka yi rawan gani wajen ganin an sasanta wannan abu. Sannan akwai wuri ɗaya ne da ita Iran bata kai attack ba, wanda mutane suna ta tambaya me yasa Iran bata kai attack a ƙasar Turkiyya ba, kuma duk da akwai sansanin sojoji na ƙasar. Wato ita Turkiyya wato ƙasa ce mai wayo, ita bata nuna tana goyon bayan wata ƙasa ba, kuma ita ta fito ta condemning gaba ɗaya da Iran ɗin da ƙasar America ɗin da ƙasar Israel. Kuma ita akwai alaƙa na wanda ko ya kamata mutane su gane, masu cewa ita Turkiya munafuka ce da sauransu. Turkiya ta akwai wani aiki da take wa Iran, akwai yan PKK, akwai yan PJAK, wanda ita Iran ta san da su. Idan ta ce za ta yi attack ɗin Turkiya, to ita kuma Iran za ta daina blocking mata waɗannan mutane wanda suke so su haddasa mata da bala'i a ƙasar Iran. Mun san da wannan. To wannan abubuwa da suke ta faruwa kenan, wanda yake lokaci yayi ya kamata a zo a zauna a ga an wato an maganin wannan abu, saboda aka ci gaba da irin wannan hare-hare din zai tada wani yanki. Ga Strait of Hormuz ana so a yi blocking ɗinsa, wanda ke already man fetur ya tashi a duniya, wanda zai affecting ɗina, zai affecting ɗinka, wanda kar muga kamar ko iya Iran ne, iya Israel ne, ko iya abin nan. Kuma wannan yaƙi duk akan shi, duk akan tattalin arziki ne da sauransu, wanda ke zamu zo mu bidiyo wai shin me ya haɗa America rigima ne da ƙasar Iran, wanda yake abu ne jikakka tun 1979. Duk ya faru ne akan oil, ya faru akan oil, ya zo hostage crisis a kan oil, lokacin da shi Khamenei ya nationalizing oil ɗin ƙasar Iran, wanda ke da America tana samun oil a ƙasar Iran tun lokacin Shah of Iran. Shi ma Shah of Iran sun so samu matsala da America a lokacin da Shah ya so ya nationalizing oil. Kar ku manta, a 1957 America ta samu matsala da shugaban ƙasar Iran na wannan lokaci a 1957, wato Muhammad Musaddiq, a inda ta yi mai coup, CIA coup, saboda ya nationalizing oil na ƙasar Iran, ta kifar da shi. Haka Shah shi ma ya so nationalizing, sai kuma aka zo ga Islamic Revolution lokacin da Khomeini ya shigo. To shi ma da Khomeini ya shigo, sai ce shi abin da ya kawo shi ya zo ya asasa addinin shari'a ne, sannan kuma ba ruwan shi, za a ci gaba da alaka sai hada-hada da sauran ƙasashe. Daga baya shi ma ya zo nationalizing oil. Yanda aka fara samun matsala kenan America da ƙasar Iran akan oil and nationalizing oil. Abin da ya haɗa America kenan da Libya, Gaddafi ya nationalizing oil. Abin da ya haɗa America kenan da Maduro, ya nationalizing oil. Duk ya kamata mutane su gane wato abin ne akan abin duniya, akan wato man fetur, akan ƙarfin soja, akan tattalin arziki, akan waye-waye, ga su nan dai. To wannan abu da ke fara kamata mutane su fahimta. To ga nan dai yanzu haka, wato bayan mutuwan Khamenei, rasuwarsa, an kafa wato kwamiti na mutum uku. Akwai Masoud Pezeshkian, a shugaban ƙasar shi Iran din shine Masoud Pezeshkian. Akwai kuma shugaban shari'a na ƙasar Iran, akwai wato Gholam Hussein Musavi, akwai kuma Ali Reza Arafi, wato wakili na Assembly of Experts. Akwai Assembly of Experts, su ne masu zaɓen supreme leader, amma yanzu dai ba a zaɓi wani supreme leader ba tukuna a Najeriya. To amma kuma ana can ana ta artabu, ana ta gumurzu, ana ta kai wa juna har-hare. Wato a shi Donald Trump a inda ya fito ya ce abin zai iya kaiwa nan da sati 4, amma a wasu abu da yake na sulhu, a inda ita ma ɓangaren Iran ta ce ƙofar ta buɗe take, in ji Abbas Araghchi da hulsu. Amma Ali Larijani ya ce to ai wannan kisa da aka yi wa Khamenei har yanzu ba su ɗau fansa ba, sai sun ɗau fansan wannan kisa a wadda da sauransu. To a gaskiya dama mun faɗa mun ce kashe Khamenei wato is an institution, Khamenei is an institution. Na yi bidiyo akai, mutane da yawa ba sa fahimtar analysis ɗina, sai su ga in za ka yi analysis dole ne sai ka taɓa kowane ɓangare in za ka in dai analysis za ka yi. Amma in ka ɗau wani ɓangare ka ce kaza kaza, to ba analysis kake ba. Mu analysis muke, ya kamata mutane su fahimce mu, ba wai muna cewa muna goyon bayan wannan ɓangare ko kuma na ba. Analysis muke inda mutane za su fahimci me yake faruwa a siyasar duniya. To a wannan abu da yake faruwa kenan a wannan dai, mu dai muna fatan dai Allah ya kawo ƙarshen wannan yaƙi. Dama tun farko kun san matsaya ta, ni ba na goyon wannan yaƙi.
Ina goyon bayan reformation, ina goyon bayan a samu sulhu, a samu ci gaba da tattalin arziki, ci gaba da zaman lafiya da sauransu. Kuma wannan abu da ke faruwa kenan, ya kamata mutane su gane. Allah sa.
Masanin al'amuran yau da kullum a nan Damagaram. Za mu fara tattaunawa ne game da batun halin da aka wayi wuni yau a ƙasar Iran dangane da kashe wato Ayatollah Ali Khamenei da aka yi da Isra'ila da Amurka suka yi. Kamar takamaimai, wani ƙarin bayani da ku mana game da wannan kisa da aka yi wa Ayatollah?
To, babu mamaki a rana irin ta yau da muka wayi gari da mummunan labari, musamman a duniyar da ta shafi ta musulunci, na rashin babban jagora, musamman za a iya cewa Ayatollah Ali Khamenei, na rashi da duniya ta yi, ba ma duniyar musulmi ba, har ma duniyar wanda ba musulmi ba. Rashi ne wanda ta zo musu ta bazata, ta rashi wanda ba a tsammaninta. Amma ga wanda su ba gwagwarmaya ba ce ba, daman aikin su, suke tunanin cewa a wannan lokacin abin ba zai iya kasancewa ba. Amma duk masu shiri na duniya da wanda suke bibiyar al'amura na yaki siyasa, musamman siyasa ta Gabas ta Tsakiya, musamman ƙasar Iran, dama sun san wannan ranar za ta iya zauwa, musamman yadda al'amura suka ƙara cakulewa a Gabas ta Tsakiya, musamman irin yadda aka gani matsin lamba da Amurka da Isra'ila ƙwarai akan Iran, musamman akan jagorori wanda suka sayi jagorori na tahiyar da harkoki na Iran ɗin. Musamman ka ɗauka tun daga 1979, lokacin da aka yi juyin juya hali. Tun a wannan lokacin wanda suka yi harka ta juyin juya hali, musamman wanda su shi Ayatollah wanda yanzu aka kashe yana cikin wanda suka yi wannan kwamitin. To, tun a wannan lokacin suka yi réunion tsakanin su na nuna cewa to wannan abun wanda suka yi ma ƙasar Amerika da Isra'ila na tumbuke Muhammad Shah Pahlavi, babban dola ce wadda ba abin da Turawa bisi a ƙasar Iran. Kayan su Ayatollah Khamenei su zo su hamɓarar da wannan daular, suka nuna cewa to kowa ya shirya da cewa yanzu Turawa na Isra'ila, Yahudawa da Amurka da san su cewa ko da yaushe za su riƙa bibiyar su na su kashe su ɗayan bayan ɗaya. Kuma abin haka ya kasance. Mun ka ɗauka tun da lokacin da Ayatollah ya zama jagora na harkar musulunci na Iran 1989, tun daga wannan lokacin Ayatollah ya fuskanci al'amura da dama. Musamman in ka ɗauka akwai lokacin da yana tsakar discours ma bai sani ba, a lokacin cikin micro ɗin aka sa wani abu wanda ya shayi wani kamar bam ne, a lokacin na hannun shi na dama ya lalace. To, tun daga wannan lokacin Ayatollah Khamenei yake fuskantar irin barazanoni kala-kala. Musamman ka ɗauka wannan yaƙin da aka yi na kwana 12, lokacin da Iran ta gasa ma Isra'ila aya a hannu. To, tun daga wannan lokacin, a lokacin nan ma Ayatollah ya gaya ma 'yan jaridu da nuna cewa a ko da yaushe ana bibiye shi na yadda za a yi a ganin ƙarshen shi. Tunda a wannan lokacin nan ma akwai kafafen yada labarai na ƙasashen Turawa wanda suke nuna cewa tun a wannan lokacin aka so a kashe Ayatollah a wannan kwana 12, har suke yada labarai na ƙarya na nuna cewa Ayatollah Khamenei an shiga laɓe-laɓe da shi, na nuna cewa yana nuna ya ɓoye su. Kuma a tsari na su Ayatollah Khamenei, a tsari na jagorori na gwagwarmaya na musulunci, na gwagwarmaya hallo na shugabanni na Iran, babu zancen tsoro a tare da su. Ko a wannan shekaran jiya da aka zo aka kawo hari wajen ƙarye 9 na rana, a lokacin nan ma yana cikin gidan shi, shugabanni wanda suka shayi na harkar tsaro da suka zo suka samu Ayatollah, suka nuna mai cewa shugaba, kai ka gurin da yake da mugun tsaro. A lokacin na Ayatollah Khamenei buɗe bakin da yake nuna ce musu, ya za a yi sojojinmu suna fagen daga, suna hawa kare runduna ta musulunci ta Iran, runduna wadda take wamayya, za a yi Gabas ta Tsakiya ta samu incin kanta ga Yahudawa da Turawa? To, tun a wannan lokacin Ayatollah ya ce musu babu inda zai ta, yana wannan gurin, babu zancen talakawan shi ana harbo musu missile tana kashe su, kuma shi yanzu ya riƙa mai ya tsere. A wannan lokacin nan Ayatollah, ba a jima ba, cikin minti 30 da wannan hira, Ayatollah aka samu labarin cewa a wannan lokacin aka kashe shi.
Yanzu bayan Ayatollah ya bar duniya, menene makomar Iran yanzu?
Makomar Iran, kamar Amurka da Isra'ila da su kansu Gabas ta Tsakiya, lissayin da suka yi su a ganin su nuna cewa wai yanzu Ayatollah kamar idan aka kawar da shi, ganin su cewa dole ta Farisa za ta iya faɗuwa. Shine suka yi babban masana da yawa na al'amuran siyasar duniya sun yi shiri akan cewa Wannan lissafin da suka yi babban kuskure ne, kuma lissafi ne wanda ba iya tabbatuwa, musamman ka ɗauka akwai manyan-manyan masana harkar diplomasiya da harkar tsaro, abin da ya shayi na yankin Gabas ta Tsakiya, wanda suke Amurka, wanda suka nuna cewa musu wannan abin da za su yi na kashe Ayatollah Khamenei babban kuskure ne, kuma abin da suke tunanin za su iya cimma na cewa su samu ƙasa kamar yadda suka samu irin su Venezuela, kamar yadda suka samu ƙasashen da suka yi irin wannan al'amuran, kamar yadda suka lalata irin su Iraki, irin su Syria, su ganin su cewa wannan abin zai iya tabbata a Iran. To abin ya bambanta da Iran. Su kusan su Iran rundunoni ne wanda an ɗora su ne akan cewa kishin ƙasa ne, ko da Ayatollah babu shi komi zai iya faruwa. Kuma mutane kasumance ba daman Ayatollah da ran nashi kusan ba shi ba ne yake jagoranta al'amura. Wannan kuma da ake gani na harkar wanda suka shayi kere-keren makamai da wanda harkar suka shayi harkar tsaron Iran, daman su ne suke tayyar da al'amuran. Kawai shi Ayatollah wani lokacin ana kan ne bayanai ga irin al'amuran da suke faruwa. Shi yasa kake gani a yau suka yi wanda ya zamanto kambacin Ayatollah ne wanda zai ci gaba da harkokin. Babban ita abin da yake gurin Amurka, menene abin da yake ciki take bibiyar Ayatollah? Tun da lokacin da ya kashe sarkin Sha, suka ɗau alwashin ko da rai ko da fama sai su kashe Ayatollah. Kuma in ka ɗauka wani Behuda ya taɓa wadi 1992, lokacin da aka rushe Tarayyar Soviet. A lokacin nan wani Behuda ya ce daman matsalar Isra'ila abu biyu ne: Tarayyar Soviet da kuma daular Musulunci ta Iran. To a wannan 1992 da aka rushe daular Tarayyar Soviet, a lokacin nan suka ce yanzu babu wata ƙasa da take gaban su illa ƙasar Iran. A lokacin nan akwai wanda suka gaya mai cewa ito ƙasar Iran ba irin Tarayyar Soviet ba da za su yi mata irin wannan abin, su yi tunanin cewa za ta yi gaugar rushewa irin Tarayyar Soviet. Duk wani shari da suke yi, kuma duk wani abu da ka sani, da duk wani kulle-kulle da Turawa suke da Yahudawa suke karkatawa tunani, to da daular Larabawa da yankin Gabas ta Tsakiya wannan, musamman wannan shugabannin na Larabawa, da su ake duka kitsa duk yanda za a yi a kayan rauni a tare da ƙasar Iran. Kuma in ka ɗauka a cikin kwana 1 zuwa kwana 2 da Amurka za ta kai hari, akwai masana diya wanda suka nuna cewa duk wannan shugabannin na yankin Larabawa an sanar da su ga abin da za yi, amma suka ɓoye al'amuran, suka ta yi a suka fake a faken cewa duk yanda za a yi wannan tattaunawa ta Iran, a yi yanda za a yi ta, suka ɓoye wannan al'amuran. Amma har zuwa sayan da za a yi wannan abin, in ka ɗau irin su Saudiya, irin su Qatar, duk suna da labarin da wannan abubuwan da su iya faruwa. Amma misali sai suka ɓoye abin. Menene kuma abin da yasa suka ɓoye? Saboda Isra'ila tana nuna musu cewa yanzu a Gabas ta Tsakiya babu babbar barazanar su irin Iran. Su kuma ba su san cewa ba ita Isra'ila ba wai Iran bace a gabanta, duk wani wanda yake musulmi to shine a gaban Isra'ila da Amurka. Shi yasa su suke yaɗawa, musamman ka ɗauka wannan yankin namu, aka zo aka yaudari mutane, aka cuci mutane, aka ɗora mutane akan turbar cewa Iran ba wai tana yaƙi ba ne don saboda musulunci, a tana yaƙi ne saboda wai abin da ya shayi aƙida nasu na Shi'a. To yaudarar da aka ma mutane, sai yanzu da aka wayi gari aka kashe Ayatollah Khamenei, kuma yayi al'amura wanda suke wannan tunanin, wanda suke tunanin cewa da Iran da Isra'ila kamar wani wasan kwaikwayo ne suke, kuma yanzu suka yi shiru, suke kin magana. Kenan abin da amsar da za su iya ba da na cewa wannan abin kenan Iran da gaske ne take, kuma babu wata ƙasa wadda take kare musulunci da musulmai a yanzu wannan duniya irin Iran, sai suka yi shiru suka ƙyale.
Trump ya tayi da Maduro, yanzu ya zo ya kashe Ayatollah Khamenei. Menene makomar ƙananan ƙasashe a yanzu?
To ƙananan ƙasashe a yanzu gaskiya a tare da Amurka kusan za a iya cewa kawai ba da kai ne za su iya yi, saboda Amurka, Trump kusan za a iya cewa Afirka ba ita bace a gaban shi. Duk da cewa shi yanzu babban matsalar shi da ya amshi ita Venezuela, wani kalkil ne wanda suka yi ganin cewa ita Iran ko da sun kashe Ayatollah za ta yi wahala, kuma zai yi wahala su samu abin da suke so a Iran. Ko wasu shugabanni suka zo su bayan Ayatollah, a samu wani jagora ma ya zo shi, ba lalle ba su iya samun abin da suke buƙata su samu kamar Venezuela, saboda ita Venezuela rauna ce in kaɗa ta da ƙasar Iran.